الرحيم. وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. قال الله تعالى: تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب. ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفصل الآيات لقوم يعلمون. وقال تعالى: وجعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين. وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أردت أمرا فتدبر عاقبته، فإن كان خيرا فامض وإن كان شرا فانته. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: التمسوا الرزق في التزوج، التمسوا الرزق في التزوج. Alhamdulillah. Kamar yadda aka sani a baya, mun yi bayani akan aurarraki daga 1 zuwa 9, mun yi su kashi-kashi. To, sakamakon translation yanzu da muka ɗauko na Turanci da ake ma ayyuka, saboda wannan ayyukan kamar yadda muka faɗa muku, Musulmi na iya amfana da shi, Kirista na iya amfana da shi, Bature na iya amfana da shi, Balarabe na iya amfani da shi. Kowa ma da ka sani, in dai kai ɗan adam ne, za ka iya amfana da shi, saboda shi ilimin rayuwa ne. Yawwa, a cikinsa babu zancen wani wariyar launin fata a ciki, saboda muna da hisabin shamsiyya, muna da hisabin kamariya. Hisabin shamsiyya shine yawanci Turawa su fi aiki da shi, shine astrology. Kamariya kuma na Larabawa. To yanzu ya kai an shiga zamanin da dole sai an ɗauko shamsiyya da kamariya an yi aiki da shi waje ɗaya gabaki ɗaya, sannan za a sami yadda ake so. Dukka dai daman ilimi ne wanda an riga yana da usuli, an saukar wa annabin Allah, Annabi Idrisu, Allah ya ƙara masa yadda. Sannan kuma lallai wannan ilimai, duk wani nau'i na ilimin bincike za ka samu daga hisabi ya ka fita mafi yawanci. To alhamdulillahi, yau za mu yi bayani akan auren gidan ɗaya. Za mu fara da auren gidan ɗaya, za mu zo auren gidan biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara. Tun daga auren ɗaya zuwa tara za mu yi a taƙaice. To shi auren ɗaya muna da kala uku. Akwai nahisan auren ɗaya wanda ake fuskantar mugun talauci, ga rigima, tashin hankali, ba zaman lafiya, ga talauci, ga ba zaman lafiya, ga muguwar soyayya. Akwai irin wannan ana fuskantar sa. Sannan akwai auren gidan ɗaya wanda yake tsaka-tsaki, ana ɗan samun rufin asiri, sai dai samun bai zai ƙaru da yawa ba, amma da ɗan rufin asiri, shi ma dai babu zaman lafiya. Sannan akwai auren ɗaya sa'idinsa, wanda yake shine auren ɗayan da masu sa'a sukan ɗan samu kuɗi a cikinsa, ko da ba a zauna lafiya 100% ba, amma shi ma akwai soyayya. Kuma mafi tari auren ɗaya irin sa'idin nan, masu aikin ɗamara irin su 'yan sanda da sojoji, wasu sukan samu promotion sosai a cikinsa, sukan samu ɗaukaka sosai a cikinsa.
Na'am.
Amma dai ba ma cewa a je.